من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 26 ga watan June, lissafi na Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu kuma ya gafarta muna dukkanin kurakuranmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara a ƙarƙashin aya ta 79, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake tabbatar da kalmar fushi da kuma azaba a kan Banu Isra'il, musamman ma malamansu, waɗanda suka al'adantu da rubuta bayanai daga karan kansu, sa'annan su gabatar da su zuwa ga mabiyansu, zuwa ga marasa ilimi daga jikinsu, su riƙa cewa haza min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Sai su ce wannan saƙo ne daga Allah, alhalin mutum ya laɓe a cikin ɗaki ya rubuta wannan saƙon. To sai ya fito ma al'umma ya ce wannan saƙo ne daga Allah, liyashtaru bihi samanan qalila, domin ya sayi ‘yan wasu kuɗi ƙalilan da wannan saƙon. Ya rubuta bayani ya ce daga Allah, domin ya karɓi kuɗi daga hannun waɗanda suke marasa ilimi daga cikinsu.
To sai waɗansu al'umma suka hudo, waɗanda suka riƙi irin waɗannan ayoyin a matsayin garkuwa da kuma hujja ta nuna cewa babu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci, waɗanda babu shakka sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam demotion. Domin ko Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma naɗa shi matsayi huɗu, wanda duk matsayin da ka tuɓe Annabi daga gare shi, to babu shakka ka yi zalunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zalunci addinin musulunci, kuma ka zalunci al'ummar musulmi. Matsayi na farko shine mai gabatar da Alƙur'ani, wanda ta daga gare shi ne ake karɓar tilawa Alƙur'ani. Dole ne a karanta Alƙur'ani yadda ya karanta shi, dole ne a tsara Alƙur'ani bisa ga tsarin da ya tsara shi. Na biyu kuma tafsirin Alƙur'ani. Dole ne ka aminta cewa Annabi Muhammad shi yake fassara Alƙur'ani. Wanda ya ƙaryata haka, babu shakka malamai sun tabbatar da cewa ba musulmi ba ne. Amma duk musulmin kirki dole ne ya tabbatar da cewa mufassirul awwal shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda idza wujida tafsiruhu fala yultafatu ila tafsiri ahadin min alalamin. Ma dama aka samu tafsiri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba a waiwayen tafsirin ɗaya daga cikin talikai ga baki ɗaya. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne kuma jagora, wanda dole a kai mai hukunci. Dukkanin wata matsala wadda ta taso, dole a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci. Na huɗu kuma, matsayin shi na abin kwaikwayo, alƙibla ta musulmi ga duk aikin da za su aikata. A duk abin da za ka aikata, sai ka dubi yadda Annabi ya aikata wannan aikin ka aikata shi. Idan ko baka yi haka ba, to babu shakka baka cika cikakken musulmi ba. Wanda su waɗannan mutanen suka ce Annabi aiki guda kawai ya zo ya yi, kamar masinja ne ka aika da takarda, ya zo ya miƙa takardan ya kama hanya ya ta tafiya. Shi kenan ya kawo Alƙur'ani, sai ya bar mutane su fassara Ƙur'ani yadda suke buƙata, shi ba zai ce uffan ba. Waɗannan mutanen suka riƙi irin wannan ayar, suka ce Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Abu Dawud, Imamu Tirmizi, Imamun Nasa'i da kuma Ibnu Majah, suka ce dukkanin waɗannan ɓataccin malamai ne. Waɗannan malaman da suka rubuta manya-manyan littattafai na hadisi waɗanda suka samu karɓuwa ga duniyar musulmi, suka ce wallahi dukkanin waɗannan mutanen halakakku ne. Sun rubuta littafi, misali ɗaya daga cikinsu yake cewa Bukhari ya rubuta littafi da hannun shi, ya ce haza min indillahi, wannan daga Allah yake, domin ya samu wasu ‘yan kuɗi ƙalilan. Shi ma Muslim haka ya aikata, shi ma Abu Dawud haka ya aikata, haka suka cika littattafansu da rubuce-rubuce. Wanda babu shakka dukkanin malaman musulunci tabbatacci sun ƙaryatar da waɗannan mutanen. Har ma yana daga cikin iddi'a'insu cewa ai Bukhari ba Balarabe ba ne, Imamu Muslim ma ba Balarabe ba ne, Abu Dawuda ma ba Balarabe ba ne. Don haka Yahudawa ne suka shigo cikin musulunci suka yi rubuce-rubuce domin su gurɓata addinin musulunci. Wanda babu shakka wannan ƙarya ce. Addinin musulunci ba ruwan shi da Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Domin ko a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ba Larabawa ba ne, kuma Annabi ya zauna da su, alhalin kasancewar ba Larabawa ba ne ya ci gaba da mu'amala da su, ya ci gaba da karantar da su, ya aminta da su, kuma Alƙur'ani ya zo da nassi wanda ke yadda da su. Allah Maɗaukakin sarki na cewa radiyallahu anhu Waɗannan sahabban da ba Larabawan ba kuma suna cikin jimillar sahabban da Allah ya ci ya yarda da su. Don haka addinin Musulunci is a universal religion, is a universal message. Ba saƙo ne da aka keɓance ga Larabawa kurun ba. Balarabe idan ya saba ma Allah, wuta zai shiga. Domin ko ga Abu Lahabi nan, wanda Abu Lahabi baffan Annabi ne ko? Mahaifin Annabi da Abu Lahabi ubansu ɗaya. To amma da Abu Lahabi bai bi Allah ba, binassil Qur'ani aka ainihin la'anci shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa wuta zai shiga. Matar shi Ummu Jamila, ita ma Balaraba ce, ba Ƙuraisha gaba da baya, amma kuma ga ta ‘yar wuta ce. Ashe kun ga ba Larabci ke sa mutum ya shiga aljanna ba ko? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja, ya fi ku girma a gurin Allah, shine wanda ya fi ku tsoron Allah, ba wanda ya fi ku zama Balarabe ba. Imamul Bukhari babu shakka mutumin ƙasar Rasha ne. Rasha, tsohuwar Rasha, wadda yanzu aka ɓaɓɓalla aka kakkasa ta zuwa ƙasashe daban-daban. Mutumin garin ainihin Bukhara ne, daga Bukhara nan aka samu Bukhariyu. An gane wannan? Idan an ce al-Bukhariyu, mutumin garin Bukhara, wadda wannan Bukhara wani babban gari ne wanda yake cikin ƙasar Uzbekistan. Mun san Uzbekistan ko? Wanda gari ne wanda yake, ko kuma in ce ƙasa ce Uzbekistan, wadda a can da take cikin Rasha. Wannan ƙasar tana da mutum miliyan 2, mutum 263,000 mazaunanta, ko kuma in ce garin na Bukhara yana da mutum 263,000 waɗanda suke zaune a cikin shi bisa ga lissafi na population census na 2009. Shine last population census wanda suka yi, suka ce garin Bukhara, mahaifar Imamul Bukhari, mutum 263,000 ne. Shi kuma Imamu Muslim mun tabbatar da cewa mutumin garin Nishapur ne, wanda a jiya ake kira Annaisaburi, Naisabur ko? Idan an ce Naisaburi, ana nufin mutumin Naisabur. Naisabur kuma a yau suna kiranta Nishapur, wanda yana cikin ainihin arewacin ƙasar Iran. Mun san ƙasar Iran ko? To arewacin ƙasar Iran nan ne garin Nishapur yake, wanda a nan ne Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi yake. An fahimci wannan? Duka gari ɗaya ne, Nishapur, wanda a population census da 2011 suka ce akwai mutum 239,000 a ainihin wannan garin. Imamu Abu Dawud da mutumin Sijistan ne. Sijistan, wadda ƙasa ce ita ma a cikin Rasha ko? Bugu da ƙari, Imamu Tirmizi shi kuma mutumin garin Tirmiz. Tirmiz kuma yana cikin ƙasar Uzbekistan, don haka da Bukhari da Tirmizi 'yan ƙasa ɗaya ne, sai dai garuruwansu suka bambanta. Imamul Bukhari garin Bukhara, Imamu Tirmizi garin Tirmiz, dukkaninsu a cikin Uzbekistan. Don shi ne Imamu Tirmizi yake ɗalibi Imamul Bukhari. Mafi yawancin ainihin aikace-aikacen shi, ingantawar shi, yakan samo su ne daga hannun Imamul Bukhari, Imamul Muhaddisin, Alkabashin Natih. Haka ma Imamun Nasa'i mutumin ƙasar ainihin mutumin garin Nasa ne, wanda wannan garin na Nasa yana cikin garin da ake kira Ashgabat, wanda wannan Ashgabat shine capital city na ƙasar Turkmenistan, wadda ita ma a cikin ƙasar ta Rasha. Mun san Turkmenistan ko? To shi Imamun Nasa'i mutumin ainihin Nasa. Nasa kuma yanki ne na Ashgabat, wanda ke capital city ne na ainihin ƙasar Turkmenistan. Sai wasu su ce Imamun Nisa'i, Su yi manunu kasra, Imamun Nisa'i. Idan ka ce Nisa'i, ka ce imamu na mata na mata ko? Kamar ɗan daudu haka. Nasa'i yake da yi manunun fataha, Imamun Nasa'i. To mutumin garin Nasa ne. An fahimci wannan? Shi ma kun ji a ƙasar Turkmenistan yake, cikin Rasha. Sai Ibnu Majah. Ibnu Majah shi kuma ɗan ƙasar Iran ne, garin da ake kira Qazwin, wanda wannan garin na Qazwin kilomita 150 ne daga Tehran, capital city na ƙasa ainihin Iran. An fahimci wannan? So waɗannan malaman babu shakka duniya ta tabbatar musu da imani, duniya ta tabbatar musu da ilimi, duniya ta tabbatar musu da aminci, ta yadda ba a zargin ko ɗai daga cikinsu da ainihin rubuta wani abu da sunan cewa annabi ya rubuta shi, alhalin kasancewa sun ƙirƙiro shi sun jingina ma annabi. Dukkanin malaman musulunci sun kore yiwuwar haka. Ina fatar an fahimci wannan. Wanda idan muka koma su ga masu sukar waɗannan malaman, waɗanda suke cewa su Imamul Bukhari ba Larabawa ba ne, su Imamul Bukhari wasu ɓataccin malamai ne, to su za mu sami su kamar haka. Na farko akwai wani daga cikin manya-manyansu wanda suke kira Imam Ahmad Subuhi Al-Mansur, wanda ɗan ƙasar Egypt ne, amma wanda ya nationality a ƙasar America. An haife shi a 1949. Kun ga ba Amerika ne. Ba Amerika a yau yana da bakin ya soki wani daga cikin mutane inda garin fada da addinin musulunci ne? Haka ma suna da wanda suke kira Imam Asarul Islam Sayyid, wanda an haife shi 1950s, wanda mutumin ƙasar Pakistan ne. Ya kwashe nashi ya nashi ya koma Amerika, aka yi brainwashing nashi, ya dawo ya ce annabi bai isa ya yi hadisi nashi na kanshi ba, annabi bai isa ya faɗi magana tashi ta kanshi ba, Allah bai cewa annabi ya faɗi komai in ba ƙur'ani ba. Ya ce don haka su Imamul Bukhari dukkaninsu ɓataccin mutane ne. Wanda ya tara kutubu sitta ya zaune bisa gare su, ya zauna bisa Sahihul Bukhari, alhalin akwai ayoyin Alƙur'ani da dama a ciki, alhalin akwai zantutukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ya gama su guri ɗaya ya taushe ya zaune, yana bugun gaba yana cewa dukkanin marubuta waɗannan littattafan wasu fasikan mutane ne, la haula wala quwwata illa billah. To fa shi mutumin Pakistan ne wanda ya kwashe nashi ya nashi ya koma ƙasar America. Bugu da ƙari suna da wanda suke kira Imam Edip Yuksel, Imam Edip Yuksel, wanda an haife shi 1957, wanda shi kuma baƙurɗe ne, amma kuma sai ya kwashe nashi ya nashi ya je ƙasar Amerika ya zauna, ya yi karatun philosophy, sai gashi ya fito ya ce dukkanin malaman musulunci ga baki ɗaya ba su iya komai ba, ɓatacci ne. Ya ce Imamu Malik kamata ya a kira shi da suna Michael. Imamu Shafi'i ya ce dukkanin waɗannan sun shafe basiran mutane. Imamu Abu Dawud da duka ya bi su ya ɓaɓɓaci. Wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haka, duniya ba za ta tashi ba sai mutanen ƙarshe sun la'anci na farko ko su riƙa zagin na farko. Su kan muminai na ƙwarai ba haka suke cewa ba. Abinda suke cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah ya riga ya faɗi, ya ce mutanen kirki abinda suke cewa ya Allah ka gafarta muna kuma ka gafarta mu ƴan uwanmu musulmi waɗanda suka gabace mu a cikin musulunci, waɗanda suka gabace mu a cikin imani. Wanda babu shakka Imamul Bukhari ya gabace mu a cikin imani. Yau Imamul Bukhari ya zarce shekara 1200 a cikin kabari. To sai ga wani haifaffen 1957 ya zo yana zage Imamul Bukhari, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari akwai wanda suke kira Imam Aslam Jerapuri, Imam Aslam Jerapuri, wanda shine tsofo daga cikinsu, an haife shi 1882, ya mutu 1995. Allah ya rayar da shi sai da ya kai shekara 113 a duniya, wanda ɗan ƙasar Indiya ne. Ya rubuta littafi na tafsirin Alƙur'ani da kuma tarihin Alƙur'ani. Amma kuma ya ce magabata kada wanda ya rubuta, shi kaɗai yake da damar ya yi tafsirin na Alƙur'ani. Annabi bai iya yi tafsirin Ƙur'ani, shi shi ke iya yin tafsiri. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu wanda suke kira Imam Chakan Nur Maulavi. Imam Chakan Nur Maulavi, wanda shi ma haifaffen 1957 ne, wanda shi yanzu haka ba ma sai inda yake ba. Ya janya fitintinu masu yawa, al'amari ya girma gare shi sai ya gudu daga ƙasar ta Pakistan 1993, har yau babu labarin shi. Ba mamaki Allah ya haɗa shi da zakokan shi sun hallakar da shi, domin dama musiba ne kurum ga al'umma. Akwai Gulam Ahmad Parvez, Gulam Ahmed Parvez, wanda shi ko mutumin ƙasar Pakistan ne. Wannan shi ma yana iddi'a'in cewa annabi bai isa ba, wa annabi nan wa yin tafsirin Alƙur'ani, ina ya kai matsayin ya yi tafsirin Alƙur'ani, wa shi nan wa ya yi tafsiri, amma kuma shi ya rubuta. Akwai wani philosopher kuma theologist, jurist, historian, poet, wanda suke kira Imam Ibrahim Nazam, wanda kusan shi ab mafi girman malamansu ga baki ɗaya a cikin sha'anin da ya shafi ƙur'aniyun masu ciya ba su yadda da hadisi annabi ba. Cewa da ake ƙala Rasulullahi sai su ce Kala Kato. Wane ne ƙaton? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya shirya wata ƙungiya wadda ake kira Nazamiya. Nazamiya, wannan ƙungiyar ta tsayu ne kurum wajen faɗa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma akwai wani professor emeritus na civil engineering a jami'a ta Damascus, University of Damascus, wanda suke kira Imam Muhammad Mashhur, wanda an haife shi 1938. Shi ma wannan yana cikin mafi girman ja'iran mutanen waɗanda suke suka ga sahabban Annabi. Suna ɗaukar ma bayan wucewar Annabi sahabban ma kafurai ne, saboda suna ƙirƙirar ƙarya suna jinginawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wani mutumin ƙasar Egypt wanda yana daga cikin waɗanda suke bugun gaba da su, suna cewa Qur'aniyun of the 20th century, su ne leaders na Qur'aniyun of the 20th century, wanda suke kira Imam Rashad Khalifa. An haife shi 1935, ya mutu 1990. Ɗan ƙasar Egypt ne, sai dai kuma ya zauna ƙasar America mafi yawan rayuwar shi. Ya karanci biochemistry ne, daga biochemistry sai ya dawo ya fi Annabi sanin Alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma akwai wani ainihin baƙurɗe wanda ɗan ƙasar Iran ne, da asali malamin sunna ne, amma sai shaiɗan ya zarga mishi igiyar shi, ya zarge shi, ya jefa shi a cikin wannan mummunar ainihin ƙungiya wanda suna kiran shi Imam Nasir Subahi. An haife shi 1951, ya mutu 1990. Wannan malami ne fa mai da'awar sunna, kwatsam aka wayi gari sai aka ga ya karkace, wanda dama haka Iblis yake yi. Malamai sukan kawo wani tarihi mai ban tsoro na wani malami, wanda malamin ya zarce shekara 40 babu abin da yake face ibada. Da za a ɗaura maka bindiga a ɗora ta ga kanka a ce ka gwadi laifin shi ɗaya, an baka shekara 3 ka zauna da shi ka gwadi laifi ɗaya da ya aikata, da ba za ka iya gwadi ba.
Amma da Allah ya kawo mishi matsala a cikin al'amarin shi, sai aka waye gari wata rana an kira wani yaƙi na musulunci. Akwai wani gida a garin waɗanda suna da wata yarinya wadda take mai matuƙar kyau, wadda ta fi kowa kyau a garin. Don haka ina za su kai ajiyar yarinyar, su za su fita jihadi. Sai suka ce babu wanda ya fi cancantar ya aje ta wanda yake da tsoron Allah in ba malam ba. Shi kuma saboda ƙoƙarin kauce maɓarnan mutane ya koma can bayan gari ya yi gidan shi. Suka kai ta gidan shi, suka ainihin bayar da ita ajiya. Yana da ɓangare na gidan, aka sa ta can, shi kuma ya zauna nashi ɓangaren. Iyaka idan lokacin cin abinci yayi, shi ke dafa abincin da kanshi, sai ya komo bakin ƙofar ɗakin ta ya aje mata abinci. Idan ya aje abincin sai ya koma, sai ya yi nisa sai ya ɗauki duci ya jefa ga gambu. Da ta ji an bugi gambu, to ta san da cewa abinci ne aka zo da shi. Yau da gobe sai Iblis ya ce mishi, wannan matar fa kana kuntata mata mana, ita yanzu ta zauna tsawon wata 3 bata taɓa magana da wani mutum ba. Ai ya kamata ko da sallama ce ka zan kai mata, kana ɗebe mata kiwa. Sai aka fara da sallama. Iblis ya ce to ai sallama ɗai, ai ya kamata kai mata tambayoyi menene matsalolin addininta. Sai ya fara tambaya ta, ke san hukuncin kaza, ke san hukuncin kaza. Daga nan fa labari a hankali a hankali a hankali har zina ta auku tsakaninsu. La haula wala quwwata illa billah. Lokacin da wannan zinar ta auku tsakaninsu, sai Allah ya sa ciki ya shiga. Ana haka fa cikin nan ya fara girma. Hankalin malam ya tashi, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Iblis ya zo mishi, wai ko kashe ta za ka yi? Sai ce kai, kisan kai fa babban al'amari na, ba zan yi ba. Yana nan yana ta ƙulla zuci har Allah ya sa ta haihu. Bayan ta haihu sai ga labari ya kawo mishi cewa an gama yaƙi fa, mayaƙa suna nan dawowa. Sannan ‘yan uwan wannan matar gabaki ɗaya Allah ya sa za su dawo, babu wanda ya shahada a cikinsu. Sai shiga tashi hankali. Sai Iblis ya ce to girman ka zai zube idan dai ka bari suka dawo suka ga wannan abin, girman ka zai zube. Idan ko ka ce ta haɗa baki da kai ta ce ka aurar da ita ne mijin ya gudu ko wani abu mai kama da haka, za ta tuna maka asiri, ka san halin mace. Don haka magani kawai ka kashe ta, ka kashe ɗan. Malamin ya kashe ta, ya kashe ɗan, ya yi gina ya turbuɗe ta ya rufe. Al'amari ya ci gaba da kasancewa akan haka. Ana cikin haka sai ga 'yan uwan sun dawo. Suna dawowa sai malamin ya fashe da kuka. Suka ce me ke faruwa? Ya ce ‘yar uku Allah ya mata cikawa, ai kun ga ma kabarinta guri kaza, yarinya kirki, mutum ne ya ƙwarai. Suka yi kukan da suke, suka ce wallahi malam mun san ka riƙa muna ‘yar uwanmu da aminci, muna fatar Allah ya gafarta mata. Sai suka koma gida. Wanda duk ya bacci cikinsa sai Iblis ya bijiro mishi cikin bacci, ya ce wai anya malamin nan gaskiya ce yake faɗa muku? Anya wai ba kashe ta ba ne yayi? Kai, haihuwa ta yi ya kashe ta. Suka wayi gari dukkaninsu ‘yan uwan, kowa ya mafarkin lokaci ɗaya cikin dare ɗaya. Wannan ya tashi, wani ka san mafarkin da ne? Ya ce me kai mafarki? Ya ce wallahi kaza kaza na gani. Ya ce a ni ma ai abin da na gani. Wance ce kai ƙarya kake, ka dai riga na faɗi ne. Sai aka ce kai duk shedan ne. To ɗan ƙaramin nasu ya ce ina shedan yake iya haɗa kan mu, kai mu je mu binciki lamarin nan. Suka je suka binciki kabarin, suna tonawa sai ga mace an yi mata yankan rago, ga kuma ɗan ɗan an mishi yankan rago. Aka tara al'umma, mutane suka gani. Aka zo wajen zartan mishi hukuncin kisa. Malamin bai ji daɗin haka ba, yana neman ya za a yi ya samu ya kuɓuta, ya koma ya yi tuba mai kyau a gurin Allah. Sai Iblis ya bijiro mishi, Ya ce, to ɗan uwa, ni ne tura ka duka ga wannan mummunan aikin da ka yi. To amma daga baya na yi nadamar tura ka da kai, tura ka da na kai irin wannan aikin, ban ji daɗi ba. Ya ce, don haka tunanin nake ya za a yi in kuɓutar da kai. To ina so kai min ɗa'a ga abu ɗaya, idan kai min ɗa'a ga abu ɗaya, ni ko na maka alƙawalin zan kuɓutar da kai, sai ka je ka tuba, kai ta istighfari har iya tsawon rayuwarka. Shaiɗan akwai daɗin baki, don haka sai ce to zai maka ɗa'a. Ya ce to abin da nake so ka furta kuma ka ƙudurta cewa baka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙudurta haka ana kashe shi. Wannan malamin ƙarshen ta ya ƙari ba akan musulunci ba. To haka sharri Iblis yake. A duk lokacin da ya so batar da mutum, yakan bi shi. Idan ya hudo maka ta wannan ɓangaren bai ci nasara ba, to sai ya canza ya koma maka ta wani ɓangare. Idan ya hudo maka ta nan, yana nan fa biye da kai a hankali a hankali, shi bai hasala, yana nan dai biya har sai da ya samu sa'a ya tura ka ka saba ma Allah, sa'an nan sai ya janye. To irin wannan babban da'i na sunna, babu shakka irin wannan musibar ce wadda ta faɗa ma wancan malamin ita ce ta faɗa mishi. Tun daga shi yanzu shekarar shi 25 a cikin kabarin shi, yana mai hangen annabi bai isa ya rubuta wani abu na Alkur'ani ba. Har ma wata aya suke fassarawa, Allah ya ce ma annabi, da zaran kai ya hadisi ƙwara ɗaya naka ba ƙur'ani ba, kai ya hadisi, to zan amshe manzancin ma ga hannunka ga baki ɗaya in wulaƙanta ka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, akwai wani wanda suke kira Imam Qasim Ahmed, mutumin ƙasar Malaysia ne, wanda shi babu abin da ya shahara gare shi face yawan zagin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hadisi anti-reason, hadisi anti-science, hadisi anti-women, hadisi anti-justice, hadisi anti-menene, haka nan dare da rana zagin hadisin yake yi. To sai dai inda Allah ya kama su, duk da sallah ga ta nan sun kasa yadda za su yi ta, domin babu ta cikakkiyarta a cikin Alkur'ani. Sai ga su suna kame-kame, ai tun lokacin Annabi Ibrahim ake sallah, wanga ya ga yadda aka yi, ya yi kwafiyin ga wannan, to mu ma har ta kawo gare mu yanzu. Shi kuma hadisi sun ce ai bai tabbatu ba, jita-jita ce, haddasana fulano an fulani an fulani. Ai ka bani a fara rubuta hadisi sai da annabi ya shekara 60 a cikin kabari, wasu su ce sai da annabi ya kai 100, wasu sai da annabi ya shekara 200, wasu menene, ire-iren haka suke ta faɗi. To tsakaninka da Annabi Ibrahim yau shekara nawa? Ko ga tarihin gargajiyar Turawa shekara 4800 kenan. Abu a karɓo sallah daga Annabi Ibrahim daga wa daga wa har ta kawo gare ka daidai bata canja ba. Amma a karɓo abu daga annabi gabanin ya iso ga su Imamu Malik, waɗanda ƙarni ɗaya ne fa tsakaninsu, wai abin ya canja. Sannan ai akwai hadisan da aka rubuce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su kansu sun tabbatar da an rubuta su lokacin Annabi. Akwai sahifa ta Hammam bin Munabbih, wadda su kansu sun tabbatar da cewa an rubuta ta ne lokacin Annabi. Sa'an nan akwai Ibn Shihabin az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillahi bin Abdullahi ibn Shihabin az-Zuhri, babban malamin Imam Malik, shi ya fara rubuta littafin hadisi. Ko da aka haife shi akwai sahabban Annabi cunkus a cikin garin Madina waɗanda suka yi karatun hadisi, waɗanda suka yi karatu ga Annabi. Amma su ba su iya, ai gap ɗin yayi yawa, sahabban lokaci yayi tsawo sun manta. Amma tun da lokacin Annabi Ibrahim sallaka ba a manta da ita ba, ta kawo gare ka daidai ba ta canja ba. Kuma fa sahabban nan su suka karantar da Qur'ani.
Yadda aka rubuta hadisi haddasana haddasana, haka aka rubuta Ƙur'ani. Illa yadda ka sa an yi cikin arba'una hadis, sai aka ɗebe haddasana haddasana, haka ne ga Ƙur'ani aka ɗebe haddasana ɗin. Amma da za a rubuto shi da wane ya karɓo ga wane ga wane har a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Shihabin az-Zuhri yana alfiya ta Imamu Suyuti, awwalu jami'il hadisi wal asar Ibn Shihabin amirun lahu Umar, wa awwalu jami'in lil abwabi jama'atun fi asrin zuktirabi kabni Jurayjin wa Hushaymi Malikin. Farko wanda ya fara rubuta hadisi matsayin littafi shine Ibn Shihabin az-Zuhri, malamin da cikin kwanaki kalilan da ran da ya fara karanta Alƙur'ani, kwanaki 18 ne ko 81, cikin kwanaki 81 ne ya haddace Alƙur'ani ga baki ɗayan shi. Iri wannan ƙwaƙwalwar ya kake tunaninta? Ƙwaƙwalwa ce ta mazaizai da Allah ya riga ya ƙera su don su yi wannan aikin na kiyaye hadisan shi. Malamin da zai shiga kasuwa ya rufe kunnuwan shi don gudun kada ya haddace cinikin da ake yi a cikin kasuwa. Ku kalli waɗannan malaman, irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, malamin da ke da hadisi miliyan 1 ga kanshi. Irin Imamul Bukhari, malamin da ke da hadisi 600,000 ga kanshi. Ga sauran malamai nan waɗanda suke daban-daban, irin su Imamu Dara Qutni, malamin da ke iya riƙa alƙalami da hagu da dama, kana yi mishi ɗumi da yare biyu, wancan yana mishi Larabci, wannan yana mishi misali Faransanci, yana rubutawa lokaci ɗaya. Irin waɗannan mazizan waɗanda Allah ya halicci ƙwaƙwalwarsu kawai don aikin hadisi, sai ka ce duka ba su iya ba. To sannan ƙur'anin sun ƙi su bashi haka nan yadda yake. Su masu cewa bai kamata a yi tafsirin ƙur'ani, Annabi bai kamata a yi hadisin shi ba, babu maganar wani malami cikin musulunci, duka malamai shirme ne, hadisai shirme ne. Kuma su yanzu suke rubuta littattafai kan ƙur'anin. Annabi bai isa ya rubuta wani abu kan ƙur'ani ba, bai isa ya fassara ba. Haka ma sahabban shi tun daga As-Siddiqul Akbar har zuwa ɗan autan sahabbai duk ba su isa ba. Malamai tabi'ai tun daga irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Uwaisul Qarni, har zuwa ga 'yan autansu, har su Imamu Malik a gangaro har su nan, har su ɗan Fodiyo, har duk wani malami da ka sani, duka ba su isa su ce uffan ga ƙur'ani ba. Sai Rashad Khalifa, mazauni Amerika, ba Yahudi, wanda babu shakka da zan gwada maka hoton shi, wallahi bai da bambanci da George Bush. Babu wata alama ga jikin shi wadda take bambanta shi da George Bush. Haifuwar ɗan lokacin baya-bayan nan 1935, wanda fa yau da haifuwa ta har zuwa yau shekara 80 kenan. Shine yake faɗin waɗanda suka shekara 300,000, 400,000 da barin duniya duka ba su iya ba. La haula wala quwwata illa billah. Ko da ya bar ƙasar shi ta haifuwa ta Egypt, shekarar shi 24, da bakin nan ya tare America har ya bar duniya shekara ta ainihin 1990. Don haka ya shekara nawa a ainihin ƙasar? Shekara 31 a ƙasar America, kuma 31 ɗin na girman shi, wanda rayuwar ya ɓata ta ne wajen karatun biochemistry. Ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD na biochemistry. Sannan finally da Allah ya tashi tona mishi asiri, sai ya fito ya ce, jama'a, in ba ku sani ba ku sani, yau ana Rasulullah. Wallahi yana ambaton cewa shi manzon Allah ne har Allah ya karɓi ranshi. Sai ya je kiyama ya yi shari'a da Allah, ya yi shari'a da manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. So waɗannan fa su ne malamansu. Har ma a nan Najeriya akwai su, akwai manya-manyan mutane Masu wannan aƙidar, masu ƙididdiga sun ce za ba a kasa samun mutum 2,400,000 da suke da irin wannan fahimtar a Najeriya. Dama Najeriya ƙasa ce ta dillancin aƙidodi, ɗauko ya shigo Najeriya zai samu mabiya. Duk wanda ya jawo fitina ya shigo da ita a cikin Najeriya zai samu mabiya. Tunda akwai mutumin da shekara 100 da suka wuce ya fito ya ce shi manzon Allah ne, mutumin ƙasar Indiya, mutumin ƙasar Pakistan, wanda shi ma kanshi abin da suka lissafa ba zai rasa mutum miliyan 3 a cikin Najeriya ba. Gulam Ahmad Al-Qadiyani, su ne ƙungiyar Ahmadiyya, waɗanda babu shakka Amerika takan ba su kuɗi, Yahudawa sukan ba su kuɗi domin su gurɓatar da addinin Musulunci. Don dama yana cikin sharrin Amerika da kuma Yahudawan duniya su ga cewa sun yi faɗa da addinin Musulunci, sun gurɓatar da shi, ta yadda musulmi za mu yi guntu-guntu, mu saba ma juna, ƙarfinmu ya tafi, ya kasance ƙaramin maƙiyi idan mun fuskance shi ba za mu iya rinjaye shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, ya ce kada fa lokaci ya matsa nan gaba mutum ya yi kwance bisa ga karaga, a ce mishi ga hadisin manzon Allah, ya ce la'adari, ka ba ruwana da hadisi, abinda mun ka gani cikin Ƙur'ani da shi muke aiki shi kaɗai kurum. Annabi ya ce kulto kada mutum ya aikata haka. Ya ce idan ko ya yi haka, to kada ya sake ya fuskance ni a gobe kiyama, ba ni ba shi, ba ruwana da shi, kuma ba zan cece shi ba a yinin kiyama, bai cikin jama'ata. La haula wala quwwata illa billah. Ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, juz'in farko, shafi na 108, da littafin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4604, Sunanu Tirmizi, hadisi na 2664, sa'annan Sunanu Ibn Majah, hadisi na 12, Sunanu Darimi, hadisi na 586, da kuma littafin Tuhfatul Ashraf, hadisi na 11,553. Za ka tarar da wannan magana babu shakka haƙƙul yaƙini annabi ya faɗi ta. Don haka duk wanda ya ce bai yadda da hadisi annabi ba, to fa kada ya fuskanci annabi a yinin kiyama. Sa'an nan sai ya je ya ga yadda zai ganin sallah a cikin Ƙur'ani, ya ga yadda ake azumi da sauransu, domin sun saba ma juna. Suna cewa ai hadisi shi ya raba kan mutane, kaga wayancan suna jalsatul istiraha, waɗancan ba su yi, waɗancan na ƙababu, wayan gana waza'u, wayancan na kaza, wayannan na kaza. Sai aka ce to da masu ƙabadun da masu wada'un da masu jalsatul istiraha da mara jalsatul istiraha, sallah biyar suke yi a yini: sallar asuba, azahar, la'asar, magariba da isha. To su ko da suke riƙe da ƙur'anin, waɗanda ba su da saɓani, wasunsu sallah shidda suke yi a yini, wasu sallah biyar suke yi, wasu sallah uku suke yi, wasu biyu suke, wasu ma ba su koyin sallah. Sa'an nan da masu jalsatul istirahan da waɗanda ba su yi, da masu ƙabadu da masu wada'u da masu me da masu me, duka idan ka haɗe su, ranar Juma'a sallah suke zuwa su yi ko? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay'. Amma sai gashi abin mamaki, su ba su sallar Juma'a, cewa suka idza nudiya lis-salati min yawmin aljuma'ati, wai in an haɗu taro yanzu kamar mu haɗu nan, sai mu yi shawarar muna so mu yi sallah, to shine aljuma'atu, jama'a su taru. To shikenan, in za mu yi sai mu aje kasuwanci mu zo mu yi sallar, amma ba wata rana ce ake kira aljuma'a ba wadda ake sallah a cikinta. Azumin ma ba su san yadda suke yin shi ba, zakkar ba su san yadda ake yin ta ba, sun ce zakka dai ka ɗibi abin da ka ga dama ka bayar. Aikin haji kuma wata 4 ake yi, ka je Makka ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ka yi ta zama kana tayyan haka har kwanakin wata 4, sai ka dawo gida ka gama aikin haji.
Ga dai al'amura nan na shirme daban-daban. To wallahi wannan yana daga cikin sharrin Yahudu. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar muna Yahudawa ba za su ƙyale mu mu bi Allah ba, ba za su ƙyale mu mu yi addinin Musulunci ba, sai sun yi ƙoƙarin su ya matsar da addinin. Kuma idan kiyama ta kusa, to za su riƙa samun sa'a, domin ku za su hargitsa addinin Musulunci. Dama akwai wasu mazaizai a cikin musulmi waɗanda ba musuluncin ne himmarsu ba. Akwai mazaizan da ba musulunci ne himmarsu ba, shaidanu ne a sura ta ɗan adam. To da su za a riƙa amfani ana hura wutar waɗannan abubuwan. Sai ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 1847. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin mutanen da za a riƙa samun dama a zalunci musulunci ta ƙarƙashinsu, masu amfani da sunan musulunci. Annabi ya ce, ai rijalun, wasu mazaizai ne, qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu zukatan shedanu ne, amma fi jismani insin, suna a cikin jiki na ɗan adam. Idan ka dubi jikinsu zaka ga ɗan adam, amma zuciyar da za ka buɗa ka ɗibi ‘ya'yan Iblis ka buɗe zuciyarsu, za ka ga iri ɗaya ce. To da su za a riƙa amfani. Bugu da ƙare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar yadda hadisi ya zo a littattafai daban-daban, Sunanu Abi Dawud hadisi na 4566 da hadisi na 4597 da kuma littafin Sunanu Tirmizi hadisi na 2640, Sunanu Ibn Majah hadisi na 3911, Sunanu Darimi hadisi na 2518, Sahihu Ibn Hibban hadisi na 6247 da 6731. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Yahudawa sun kashi zuwa kashi 71, Nasara sun kasu zuwa kashi 72. Yace to al'umma ta za ta kasu zuwa kashi 73. A wata ruwayar wadda tana da matsaloli a cikin isnadinta, Annabi ya ce dukkaninsu wuta za su shiga sai fa kaso ɗaya, ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kai ne da kuma sahabbaina. Da wannan maganar ko da bata inganta a matsayin hadisi ba, ai gaskiya ce ko? Babu waɗanda za su kuɓuta face waɗanda suke biye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa tare da sahabban Annabi. Sannan Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari, Yahudawan ba za su ƙyale musulmi su yi ta addinin su lafiya lau ba, wallahi za su yi ta biyar musulunci da shari dare da rana. Allah maɗaukakin sarki ya ce wadda kasirun min ahalil kitabi law yaruddu.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce wadda kasirun min ahalil kitabi, da yawa daga cikin ahalul kitabi sun yi guri, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, da dai sun juyar da ku bayan imaninku sun mayar da ku kafurai. Domin ku duk wanda za a ce ƙala Rasulullahi ya ce Kala Kato, baka tunanin musulunci gare shi ko? To haka Yahudawan suke, za su riƙa kurɗo muku da hanyoyi waɗanda za su cire ku daga karantarwar Annabi ga baki ɗaya, su mayar da ku kafirai. Ba wai don ba su san addinin musulunci gaskiya ba ne, wallahi sun sani, sai dai hasadan min indi anfusihim, hasada ce kawai wadda take a cikin kirazansu. Sun so a ce Annabi Muhammad cikin Yahudu aka aiko shi, sai Allah ya zaɓi al'ummar da ya ga tafi cancanta ya aiko Annabi. Don haka don me Allah zai aiko Annabi a cikin Larabawa ba a cikin Yahudawa ba?
Suku ba za su yi imani ba ko ba za su bar mai imani ya zauna lafiya ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Suna aikata haka ne fa bayan gaskiya ta bayyana musu, sun san Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yana nan a cikin littattafai na addinai daban-daban cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sa'an nan scientifically a kullum sai ƙara bayyanuwa take Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wallahi akwai wani malami na oceanography wanda ya karanci harkar da ta shafi teku. Lokacin da ya ga wannan ayat ta Alƙur'ani, marajal baharaini yaltaqiyan, wadda take magana akan Gibraltar, wani bagiri na a cikin ruwa, waɗannan ruwan suna da takin tafiya mai tsawo tsakaninsu da garin da Annabi yake zaune. Ruwa ne waɗanda sun fi kusa ga mutanen Morocco da makamantansu. To amma ga Annabi yana bayani akan ruwan. Allah ya haɗa gulabe guda biyu, wannan gishiri gare shi, wannan ko bai da gishiri, amma bainahuma barzakhun la yabghiyan, tsakaninsu akwai shamaki wanda ba su iya haɗewa, wanda suke kira density barrier. Akan haka da ya duba Alƙur'ani, ya duba abin da suke da shi, sai ya ɗaga kai ya dubi dukkanin malaman kimiyyar da ke zaune a wannan conference, ya ce, ni dai to me it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akwai profesan da na saba ba da misali da shi, wanda shi ma yake cewa Muhammad ya rayu a lokacin da babu microscope, babu wasu kayayyakin bincike, ya iya zuwa da waɗannan bincike-binciken da muke kallo a cikin ƙur'ani. Ya ce wallahi wannan abin ya koru a ce Annabi shi ke ƙirƙirar ƙur'ani yana faɗi ne da kai ne. Ya ce dole ne there must be a supernatural being who is teaching Muhammad what he is teaching. Ya ce don haka ni ma it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Suka ce Europe is more open to Islam than ever. Musulunci ƙara yaɗaɗuwa yake ƙasashen Turai. Kullum aka waye gari musulunci ƙara haɓaka yake yi. Dama Allah ya yi alƙawali, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce sanurihim, da sannu za